Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Sunana Fatima Rabi Gwadabe, lale marhaban da sake haɗa da mu a cikin shirin Akushi da Rufi na wannan lokaci. Ba tare da ɓata lokaci ba, a shirin mu na baya da ya gabata mun katarin ɗauko muku jihar Maiduguri, ko in ce jihar Borno, wanda kuma yau za mu wakilci ta wannan jiha, za mu kawo muku ɗaya daga cikin girkin su na gargajiya. Kamar dai yadda ku sani, ita wannan jiha ta Borno, ko in ce Maiduguri, tana arewa maso gabas na Najeriya, kuma akwai ƙabilu da yaruka kala daban-daban, musamman ma dai irin su Kanuri, Shuwa, Margi da dai sauransu. Har ila yau kuma, kamar yadda na faɗa a wancan karin, sun zai kusa ita wannan jiha, jiha ce da suke kunshe da abubuwan kasuwanci, sannan ta ɓangaren cimaka suna da abinci kala-kala daban-daban. Shine ake cewa sai ka ture in aka baje maka su. Don haka yanzu ba tare da ɓata lokaci ba, abin da za mu yi muku ɗaya daga cikin abinci ne na gargajiya, wato danderu. Kuma shi wannan danderu nau'i biyu za mu yi muku, amma a kashi na farko na wannan shirin za ku ga nau'in da kuka sani da kuma nau'in daban. Ba tare da ɓata lokaci ba, ina farin cikin gabatar muku da baƙonmu na wannan lokaci, Abbas Ibrahim, wanda za mu kasance tare da shi. Abbas, salamu alaikum.
Alaikum assalam wa rahmatullah.
Barka da zuwa, an zo lafiya?
Lafiya lau, alhamdulillah.
Masha Allah. Masu kallon mu, ba tare ɓata lokaci ba, yanzu za mu haɗa muku danderu, kuma kafin mu fara haɗawa bari mu ga abubuwan da za a buƙata idan za a yi su.
Abubuwan da za a buƙata idan za a yi danderu: ana buƙatar kaza, mai, attaruhu, albasa, sinadarin ɗanɗano, gishiri, ginger and garlic, curry, garam masala, masoro da kuma dankali.
To, masha Allah. Abbas, na ga ka shirya, har ka sa safar hannu.
Na shirya, na shirya.
Ga kaza har guda biyu.
To, wannan kaza ta farko ita za mu yi Sarrafa ta da
Sarrafa ta kenan? Bari in ajiye maka wannan a nan. Bismillah.
To, masu kallo na.
Za ka iya ɗorawa a nan ɗin.
Ok.
Yanzu me zan baka?
Wuka nake buƙata.
To fa.
To, masu kallo na, idan ka ɗebo kazanka kamar haka,
Eh, ba a buƙatar dama a yanka ta a gudanta.
Ba a gudanta. Ba buƙatar yanka. Za ka yi slicing, ka yanka jikinta saboda spices ɗinka. Wato kayan ƙamshinka ya shiga ciki.
Da kayan ɗanɗano.
Yawwa, da kayan ɗanɗano.
Kuma dai kaga yadda suke gani, a tabbatar an wanke kaza tsaf.
An wanke
ba tare da kowane abu a jikinta ba.
Eh, haka ne. Farko in ka yanka kazanka kamar haka, za ka ajiye shi a gefe. Za ka ɗauko cokali ƙarami.
Eh. Ko in ringa buɗe maka wannan ɗanɗano ne, shi za a fara zubawa.
Wannan ɗanɗano ne, shi za ka fara sawa a cikin kwanonka kamar haka.
Tunda kaga kaza ɗaya za mu yi amfani da ita.
Za ka ɗauko gishiri.
Half. Saka.
Za ka ɗauko black pepper.
Eh, baƙin masoro kenan.
Baƙin masoro.
Shi ma a saka shi.
ka sa a ciki. Sai ka ɗauko attaruhu da albasa ka jajjaga, sai ka zuba a ciki kamar haka.
da
Ka ɗan sa da quantity saboda ana so kayan haɗin ya shiga ko'ina.
Eh, kuma ɗan yaji yajin ya ɗan fito.
Ya fito, yawwa.
Ba dai wani can mai yawa ba.
Ba mai yawa ba. Kin gane?
Masha Allah. To wannan ai ka gama da ita ko?
Yawwa, sai ka ɗauko garam masala. Shi ma 1 teaspoon.
Sai a zuba.
Ka zuba a ciki. Sai ka ɗebi curry.
Eh. Shi ma sai a saka.
Sai ka sa rabin cokali. Sai ka ɗauko ginger da garlic ko kuma tafarnuwa da citta ɗanye wanda aka jajjaga, Ka zuba a ciki.
sai a saka. In baka da ɗanye zaka iya sa gari?
Eh, in kana da powder za ka yi amfani, amma dai shi ɗanye yana da advantage ɗin ƙamshi da kuma kin ga ya ma fi fresh, ko ba haka ba ne? Yawwa, shi ne. Sai ka zuba shi kamar haka.
Eh. Za ka yi ɗora kan nan?
Sai ka samu lemon tsami half kamar haka.
Kaga in kaza biyu ce, lemon tsami ɗaya za a saka.
Lemon tsami ɗaya za ka sa, yau.
Masha Allah, bari in rage maka.
In ka gama duk wannan, sai ka ɗauko mai, sai ka zuba.
Sai ka zuba.
Ka zuba shi kamar haka, sai ka yi mix da hannunka.
Kaga amfanin daman ka sa safar hannu ko kuma ka wanke hannunka tas.
Yauwa, amfanin Ko ka wanke hannunka tas ko ka sa safar hannu, amma dai mafi sauƙi shine safar hannu. In ka gama, kaga cirewa za ka yi kawai ka ajiye shi a gefe.
Haka ne.
So in ka gama mix ɗin wannan, sai ka ɗauko kazanka kamar haka da ka ajiye a gefe Sai ka sa shi a ciki.
Da ka ajiye a gefe sai a saka. Dama tun da mun fara preheating oven ɗin, bari in sake kunna mana shi. Wato har cikinta sai an saka.
ko ina ina ai Kana so.
Bari in ɗan waɗannan, kaga tun da mun gama da su duka. Kuma kaga inda ka ɗan yayyanka shi ma zai shiga ciki.
Yauwa, zai shiga ciki saboda
Wato danderin ma dai ashe sauƙi gare shi.
A yana da sauƙi gaskiya, ai ba shi da wani, baya ma taking time, saboda in dai ka iya to za ka yi shi cikin ƙanƙanin lokaci.
Na ga ɗan nan bai shiga ba, yauwa. Ƙasan fuka-fiki.
Ko ina zai shiga saboda ai sauran sauce ɗin a foil paper za ka zuba shi akan kazan.
Ya haɗe gaba ɗaya.
Ya haɗe gaba ɗaya.
Masha Allah, yanzu a miƙo kenan.
So yanzu foil paper za a kawo, sai mu sa ta a ciki.
To na yi haka yanda Bari in goge wato.
Yawwa, akan tray ɗin.
Ka dai ja yanda dai za ta yi. Masha Allah.
Sai ka ɗauko kazanka kamar haka, sai ka sa shi.
Ragowar daman ba wasting ɗin shi za a yi ba.
Yawwa, ba wasting ɗin shi, a ciki za ka sa shi.
Shi ne ƙarin sinadarin.
Shi ne ƙarin sinadarin. Sai ka ɗauko albasa kaɗan kamar haka.
Eh, bari in ɗago maka. Da aka yayyanka ta haka.
Da aka yayyanka ta. Ka ɗauko shi, sai ka zuba shi a hakan shi a saman shi. Kawai sai ka yi wrapping.
A ninko ta.
A ninko ta.
Ita ba wani saka ruwa, ba komai.
Ba komai, ba abin da za ka saka mata, a haka za ka wrapping ɗinta.
Eh. Akwai wani nau'in gashin da kaga kamar yadda kai haka, sai kaga an saka ruwa.
Yawwa.
Shi wannan za mu sa ko a haka?
Shi wannan Ba abin da za ka sa, a haka za ka sa shi.
Eh, tsawon minti nawa za a gasa ta?
Zai kai kamar 50 minutes to 40, Yawwa.
1 hour haka. Eh. To, Abbas, bismillah.
To. Kamar haka.
Sama da ƙasa, bari a sa 150 degrees ka ce abin nan ko? Yawwa.
To ya yi sama da ƙasa wutan yanzu haka?
Eh, sama da ƙasa na saka ta.
To yanzu Shikenan, wannan ta kammala, kawai za mu jira ta kammala ta gama gasuwa, sai mu ciro shi.
Shikenan daga haka dai. Kaga wannan shine zan iya cewa salon danderin da aka fi sani.
Aka fi sani.
Amma dai in muka je muka dan huta, za mu nuna musu na gaba.
Yawwa.
To masha Allah, bari mu je mu huta.
Masha Allah. Mun gode masu.
To masu kallon mu, da haka za mu je hutun takaitaccen lokaci. Idan mun dawo, shirin naku na Akushi da Rufi zai dora. Masu kallon mu, barkan mu da daga hutun takaitaccen lokaci. Idan yanzu kuka riski shirin, kuna kallon shirin Akushi da Rufi na tashar Arewa 24, inda a yau muke wakiltar jihar Maiduguri, ko in ce Borno, kuma mun gabatar muku da danderu, gashi a cikin oven yana gasuwa. Yanzu kuma abu na gaba da zamu yi shi ma danderu din ne, amma dai upgraded version. A gargajiyance, amma an ɗan zamanantar da shi. Masu kallon mu, ku biyo mu don ganin yadda za mu yi wannan danderu. Abbas, na ga mai ya fara zafi. Yanzu shi ya za a haɗa shi?
Yanzu abin da za ka fara yi, kazanka za ka ɗauka.
Ni da ka ce wai soyawa za a yi, na ta mamaki, amma dai ni da masu kallo muna biye da kai.
To shikenan, ka ɗauka zan za ka ƙara slicing ɗin shi kamar haka.
Eh, kamar dai na ɗazun shi ma.
Kamar ne na ɗazu, yawwa. Sai ka ɗibo gishiri. Ka zuba shi kamar haka.
A hannu.
A hannu.
Eh.
Sai ka barbaɗa a jikin kazan ko ina da ina.
Da waje da ciki.
Ko kamar yadda Aka yi wancan.
kamar yadda aka yi wancan shi ma.
Ka shafa shi, ka murza shi sosai kamar yadda ka gani ina yi. To, masha Allah, kamar haka. Sai ka ɗauke shi.
Kawai gishiri kaɗai, ba ɗanɗano ba?
Iya Gishiri.
Shi kaɗai.
Shi kaɗai.
Bismillah.
Sai ka ɗauke shi, kazanka, sai ka sa shi a mai kamar haka.
Ka tabbatar manka yayi zafi.
Tabbatar man ka yayi zafi kamar haka.
Amma Abbas, tun yanzu ga waɗanda ba sa cin gishiri, za mu saka ɗanɗano.
Eh, za a iya sa ɗanɗano tun yanzu.
Yawwa.
In baka cin gishiri, za ka iya sa ɗanɗano ka ci gaba da girkinka.
Masha Allah. To, na ga tukunya kuma dai a gefe, ita me za a mata?
Kuma wannan tukunya da shi za ka haɗa sauce ɗin da za ka yi.
To, bari in kunna maka wutar.
Yi amfani da Kazan.
Okay. Shi ba tafi da gidanka za a yi gaba ɗaya ba.
A shi ba tafi da gidanka ba ne.
Eh, to bismillah. In baka cokali?
Eh, cokali, sai mai.
To, bismillah. Yanda kawai ka zuba shi.
Yawwa. Aka zuba manka kamar haka dai, ɗan quantity ɗin shi yayi yawa kamar haka.
Tunda ka riga ka soya kaza a mai.
Tunda ka soya kaza, Yawa, baka buƙatar shi da yawa.
Baka buƙatar shi da yawa. Masha Allah.
Saboda ai in sauce ɗin mai yayi yawa a ciki, ba za ka ji daɗin shi ba.
Ci ba. Tabbas.
Eh, yawwa.
Yanzu ita waccan kaza tana soyuwa ne tana dahuwa a lokaci ɗaya kenan.
Tana soyuwa tana dahuwa a lokaci ɗaya.
Masha Allah.
Sai ka ɗauko ginger da garlic, sai ka sa a cikin manka, ka sa shi akan wuta.
Baka dai manta da tafarnuwa ba ko?
Ban manta da tafarnuwa ba.
Eh.
Za ka ɗauko attaruhunka da ya rage.
Da albasa.
Da albasa.
Abbas, akwai masu ulcer a cikinmu, ba zai yaji ba?
Ba zai yaji ba.
Ka tabbatar?
Na tabbatar. Albasan ai zai kashe ƙarfin shi, yajin shi kuma da man da yake ciki.
Yajin.
To shi zai kashe ƙarfin yajin.
Masha Allah. Na ga kaza har yanzu baka ƙoƙarin juya ta.
Ai saboda ɗanye ne, ana so ya sha wuta sosai before ka juya shi.
Aƙalla idan ka saka ta a wuta za ka bata kamar minti 5, 10 tana soyuwa.
Yawwa, tana soyuwa.
Tana dahuwa.
Exactly.
Eh. Sannan sai a juya ɗaya ɓangaren.
Sannan sai a juya ɗaya ɓangaren.
Masha Allah. To ni ka san yanzu ma me damuwa ta? Ƙanshin da nake ji. Na rasa daga nan ne ko daga nan. Ko ina ta ko ina ni yau. Abin sai san barka.
To ai dole za ki ji ƙanshin na tashi saboda an haɗa masa abubuwan da za su sa ya ƙanshi. Akwai ginger da garlic da attarugu kuma ya kashe ƙarni.
Ya ƙanshi kuma ya kashe masa ƙarni.
Sai gishiri. Shi ma half spoon sai ka zuba. Ga wanda baya amfani da gishiri zai yi amfani da ɗanɗano. Ba sai ya yi amfani da gishiri ba.
Yanzu duk waɗannan zan iya matsan maka da su ko?
Wannan duk za ki iya cire su a wurin.
Ka gama da
Sai ɗanɗano, 1.5 spoon.
A ɗan samu shi ya fito.
Ya fito sosai.
Eh. Shi wannan ba za a sa masoro ba ko kuma sai daga baya?
Za a sa masoro da curry, curry ma za a sa shi. To sai daga baya sai ya
A fara in dawo maka da shi. Wannan mun gama?
Wannan mun gama da shi.
Masha Allah. Sannu. Masha Allah. Haka dai gashi ta fara kama kanta. Ni dai yau masu kallo an haɗu da mutuniyar. Za mu gani ko za a yi ɗanɗane ko kuma ni kaɗai ce yau ɗin mato.
Yawwa, in ya soyu sai ka ɗebo masoronka, sai ka sa ɗan kaɗan, ba da yawa ba.
Ga curry ɗin ma na ɗauko maka.
Sai curry. Shi ma za ka sa half spoon na curry.
Wato kaga an ce onions first, amma dai ba albasa ake fara sawa ba tukunna.
Sawa ba, yauwa, albasa shine last last.
Eh. Haka yana nufin kenan ana so a ɗan ganta da ɗan girmanta, ba a so a ga ta dafe.
Da girmanta yau, ba a so a ga ta dafe. So kin ga in yayi haka kamar haka ya soyu, za ka ɗebo ruwa ɗan kaɗan sai ka zuba a ciki.
Ina da ruwan zafi a kusa, ko in ce mai ɗumi ma dai.
Yauwa.
Gashi.
Sai ka zuba ruwa kamar haka. It's okay.
Na ajiye maka shi a nan in case kana ɗan buƙatar ƙari.
Yauwa.
Ni ka haka zana aka sai take min kamar za ta yi irin soyuwar donut. Ka san yadda za ka ga ɗan tsakiyarsa ya ɗan ba da ɗan farin layi.
Eh mana, to ai abin da ya kawo in man da ya haura
Eh, eh, za ta haɗe gaba ɗayanta.
kowane side, yauwa, to za ta haɗe. To man ne bai gama zama ya haura ba sosai.
Na gane. To kuma kenan haka yana nufin ma kamar za ka iya yi a cikin tukunya ko?
Za ka iya yi a tukunya yanda man zai zama ya hau sosai.
Yanda ka ga man zai zama
Amma dai in kana da mai enough, ko da frying pan ɗin ka sa man da yawa, it's okay, ba ka da matsala.
shi kenan. Wannan dai na san gaskiya bai yi 40 minutes ba. Bari in ɗan ƙara mishi time. Okay. Ikon Allah.
Za ka iya ɗauko albasan ka kamar haka sai ka zuba shi.
Sai a zuba ta. Ana so kenan yankan ma ka yi mata irin wannan yankan.
Ehe, kai mata irin wannan yankan.
Ba wadda za ta haɗe a gaba ɗaya a rasa ta ba.
A rasa ta, eh. Ana so ai a gan shi a ciki.
Eh.
Na farin roban nan wannan a juye shi a ciki.
Okay.
Saboda muna son wanda yake da space.
Eh.
Saboda za mu ɗan sprayin gishiri mu ɗan jujjuya shi a ciki before mu soya.
Shi ma za a ɗan mishi wani, okay, gishiri za a sa mishi?
Za a sa gishiri kaɗan ba, eh.
Eh. Wato Abbas, kazan nan ta soyu yanda ya kamata kuma ta dahu.
A sosai.
A bayan fage suna cewa wai sun sa mata suna danderiya.
Gaskiya ne.
Wai wannan danderu, wannan danderiya. Yanzu lokacin kwashe ta yayi?
Eh, lokacin kwashe ta yayi.
To masha Allah, bismillah. Tsaf aka ɗauke ta. Za mu iya soya dankali a cikin man?
Za mu iya soya dankali a cikin man.
To bismillah, kamar wannan zai ɗan fi maka daɗin ɗiba ko?
Okay, Yayi wuta.
Yau mai ya ga ta kansa shi ma. Yanzu daga haka ya soyu sai dai mu haɗe a teburin ɗanɗane. To bari in koma gurin masu kallo.
Yauwa.
To masu kallon mu, da zarar dankalin mu ya soyu sai kuma in ce za mu haɗe da ku a teburin ɗanɗane don ganin yadda danderin mu da kuma danderiyan mu suka kasance. Masu kallon mu, barkanmu da isowa teburin ɗanɗane. Kuma kamar yadda dai kuke gani, yau ga abubuwan da muka yi muku, danderu ne na mutanen Borno. Ga dai wanda muka saka shi a cikin oven aka gasa shi. Kuma ni abin da ya burge ni da wannan, kun ga yanda muka sa shi ba mu sa ruwa ba, amma saboda tsabar dahuwar kazan nan kun ga ta fitar da ruwa a jikinta. Ga kuma wanda aka soya shi, shi ma aka haɗa shi da sauce da kuma dankali. Ina ta jan zance ne saboda in ɗan jaran mai ɗanɗane, amma dai Zubairu, bismillah, da wanne zaka fara?
Bara mu fara dai da
Ga gasasshiya wadda aka sa a oven. To,
tunda duka zan taɓa su a ciki, zan fara da wannan sannan sai in zo in ci wannan.
To bismillah. Wato alamun fa ta gasun kenan fa. Kaga da hannu kawai aka yago ta, shikenan.
A ta yi fa.
Yana kama kana girgiza kai. To fa.
Abin ne ba a iya cewa komai. A san samu na ma kar abin nan tsaya.
Kai ta yi kawai.
Ta yi kawai.
A tunda dai ka haɗe na farko, ita kuma wannan mai suya ka ɗanɗana mana ita.
Yawwa.
Sai ka gaya mana ya ka ji abubuwan. To kowace dankalinta. Haɗiye za ka yi bayani.
Na bayanin ma kaman bana son abin nan na yi. Saboda yanayin da nake jin taste.
A'a, a'a, dole zan tare ka. Wannan da aka saka mata, ni ka san ita ce ɗan damuwa ta, saboda lokacin da ake saka attaruhu nake cewa Abbas, kar a zuba ulcer mu ta tashi.
To, tare
Ta yi yaji ko kuma daidai daidai?
Gaskiya ni dai bakina bai bani yaji ba a ciki.
Yanda kowa zai iya ci.
Yanda kowa zai iya ci.
Babba, yaro, tsoho, kowa.
Yawwa.
Gaba ɗaya maki nawa zaka bamu? A cikin 10.
Dukan ku?
Eh.
Dukan ku zan iya baku maki 5 5. Saboda kin ba da gudunmawa.
Maki nawa zaka iya bani?
Zan iya baki maki 5, in bashi maki 5.
5?
Eh.
A'a, ya mun kaɗan gaskiya.
Ya yi ƙoƙari, ke ma kin yi ƙoƙari.
To shikenan.
Ya miki kaɗan.
A'a, kar a ce ina so da yawa. Na gode sosai.
Yawwa, iya 5 ɗin ma ya ishe ki, shi ma a bashi 5 saboda kowa yana yadda ya bada
To mun gode ƙwarai da gaske, gaskiya ne.
Mun gode ƙwarai da
Abbas, ai sallama da masu kallo.
To, assalamu alaikum warahmatullah. Masu kallo da saurare, ni ne naku Abbas Ibrahim. Ina fatan Allah ya ƙara haɗa muku, Allah ya ƙara haɗa mu a shiri na gaba.
Da haka zan ce a madadin babban bakon namu na wannan lokaci, Abbas Ibrahim, da wanda suka taimaka shirin ya zo gare ku, ni Fatima Rabi Gwadabe nake cewa sai wani satin insha Allahu. Kuma kada ku manta, shirin Akushi da Rufi yana raya ɗanɗanon Arewa. Kada ku kalla kawai, ku ɗanɗana al'ada. Subhanallah. Hannunka. Hannunka. Sannu. Kaga Abbas, ka cire gloves ɗin nan. Wannan ai kaga man da ya juya wuta shine ya laso.
Shine ya laso ya mana.
Dan Allah ka cire shi. Sannu. Allah ya sa bai taɓa ma hannu ba.
Ba abu.
Maga hannu.